والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗuban mu ta yau tana bayani ne game da wuce wuri, wuce gona da iri, da kuma yin bidi'a akan ɓangaren aure in za a yin aure. Bayan wannan, ya ku bayan Allah, ine muku wasiya da kaina ku ji tsoron Allah mabuwayi maɗaukaki. Ku sani lallai ni'ima a cikin wannan gida na duniya ba ta dogewa. Duk ni'imar da mutum yake ciki, to za a cimma lokacin da ni'imar za ta ƙare ko kuma shi shi ƙare. Mu sani ajalin da Allah ya ɗebo mu talikai lalle abin ƙaddarawa ne. Idan lokacin nan yayi, lalle dole al'umma su koma ma Allah. Ya ku bayan Allah, mu yi dibin makayan mutuwa, yadda mutuwa take kada mutane, musamman allobobin da muke ciki yanzu da kuma al'ummar da suka wulle a cikin azumi da bayan azumi. Ya ku bayan Allah, ku yi guri game da abin da shi ɓangaren ƙasƙanci na duniya, sannan kuma ku nemi nisancin wannan ƙasƙanci kada ya same ku. Allah shi yi jinƙan mutumin da ya ba da umarni da wa Allah da'a a cikin dare da kuma cikin yini, ya tanadi shiri don lahira domin ranar da za a hisabi. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rayuwa ta yi duba mi ta gabatarsuwa saboda gobenta, ba nan gobe ba na Asabar ba, goben lahira. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, lalle Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Bayan Allah, ku sani yau wani abu ya faru a cikin al'umma inda mutane suke rayuwa suna jin daɗi na mu'amala, shine rayuwa ta aure. An ƙirƙira wasu abubuwa na bidi'a, an ƙirƙira su, an kakkaɗa su cikin addini, kuma an ɗauke su matsayin sunna. Mu sani zaburar da jama'a akan abin da shi ɓangaren shari'a na aure, kange su daga zina, burge su da abin da shi ɓangaren raya sunna, samar da su da natsuwa da kuma samar da su yankawaici da kuma tunkuɗe halaka. Kai, kun sani aure ma aya ce cikin aya Allah. Allah da kai ne ya yi nuni cikin hikimarsa cewa wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba dama ya yi ƙoƙari ya zamo yana da iyali. Allah maɗaukakin sarki shina cewa a cikin Alƙur'ani, yana daga cikin ayoyin Ubangiji na tabbatar da ƙudurar Allah da wahadaniyar Allah, cewa Allah ya halitta muku daga cikin kawunan ku matattake domin ku samu natsuwa zuwa gare su. Malaman tafsiri suka ce an halitta muku min anfusikum, daga cikin kanku, shine Annabi Adam alaihi salam, aka ɗibi a wazarsa ta hagu aka halicci matarsa Hawwa'a alaihi salam. Wasu malamai suna ce min anfasikum maimakon a ce min anfusikum. Akwai kira da ya nuna anfasikum sai ya zamo zaɓaɓɓe a cikinku, sai da Allah ya zaɓe, ya tankaɗe, ya reraye, sannan ya fifita halitta a cikinku, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sanya muku wannan aure domin ku samu natsuwa. Malamai suka ce akwai asakanun nafsi da kuma asakani al'anfus, wato akwai natsuwa ta rayuwa, akwai natsuwa kuma wato ta abin shi ɓangaren natsar da gabbai. Allah ya ce na san ya tsakankanin ku tausayi da rahama. Lalle cikin wannan nayin aure akwai ayoyi na Allah, amma ga mutanen da ke da tunane. Ku sani aure sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wasiya ce ta cika makon annabawa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Buhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ya ku taron samari, duk wanda ya samu harkar yi a cikin ku to yayi ƙoƙari yayi aure. Malamai suka ce alba'a nafaqatu zawjiyya, abin da zai ci san ma iyali shi aka ce maba'a. Sun yi tafassarori daban mi aka ce maba'a, amma dai da ƙarshe Imamun Nawawi ya rinjayar da alba'a shine nafaqatu zawjiyya. Kana iya ci da iyali, kana iya saduwa, kana iya kaza, kana iya kaza, ka san takalifu zawaj. To in Allah ya baka dama ka samu wadda kake so tana son ka, Allah ya baka dama ka yi aure. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, aure lalle shine mafi runtsewa daga idanuwa. Idan kana da iyali, Allah zai kange ka daga kallon matattakin da ba naka ba, sai dai dan kan kaddara ko kuma kan kwadai. Sannan aure yana tsare al'aura daga afka mazina. Lokacin da aka ce zina haramun ce, Allah ce kar ku yi kusa ga zina, to sai ya halatta muku abin da zai jaye muku wannan shawa, shine aure. Da Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, sai kuma ya halatta muku yi aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sannan aure, ku sani, yana kange shawa daga kallon matakin da baka da su. Har manzo sa sama yake cewa idan ɗayan ku ya fito a cikin gida sai wata mata ta burge shi bisa hanya.
To ya zo ma iyalinsa, abin da aga waccan da ta gani, to iyalinsa za ta ɗunguje masa wannan shawa. Sai aka ce wanda bai samu ikon yin aure ba, bai da halin da zai yin aure, saboda an sanya masa wasu bidiyo'i, an ɗauko wasu abubuwa masu yawa an jibga ma aure. Daga cikin bidiyo'in da aka jibga ma aure akwai kamu. Wannan kamu an yi an yi a kashe shi a cikin jihar Sokoto, abin ya buwaya. Shekaran jiya local government Sokoto aka ɗauka aka yi kamu kuma da daddare. Wani ya zo bai ɗaɗɗiya ce a wannan lokaci an ɗauke ta, wani ya zo bai ɗan uwa ce a wannan lokaci an ɗauke ta. Kowa jan hannu ɗaya kai ya shiga lungun da yake son ya yi magana da yarinya, saboda ya samu wani yanci da ba ta cikin gidan iyayenta. To wannan kamu bai da asali. ICI love ɗin da ake yi, a ɗauko wasu abubuwa rabin ya ƙurƙuriya, ko a ɗauko wata kanta, ko a ɗauko wata tirela, a cika wani irin kayayyaki da kaya, a ɗauko a jibge ma baban yarinya. Wannan bai da asali daga Allah, bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasili ma bid'a ne ayyana shi cikin addini. Wannan tsabagen saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai abubuwa da yawa irin ƙauyawar da dinga da ake yi, ko wace mace ta sanya wasu tuwahi daban, hijabi daban, in ma an sa hijabin, rigar daban, dan kwalin daban, wando daban, ko kuma zane daban. Sannan a bursu na hoda, a sa wasu abubuwa na alamun ƙauye, wanda Allah maɗaukakin sarki bai taɓa aiko annabi ba ƙauye ba, sai ya aiko ɗan gari, kamar yadda nassi ya nuna cikin Alƙur'ani. Ba mu taɓa aiko wani ba annabi ba face min ahalil qura, ɗan indijin muke aikawa don ka ai masa wulakanci. Ɗan gari mai personality Allah zai aiko wa, bai aiko ba ƙauye. Wai yanzu kai na ko kuma ke ce ke koyi da ƙauyawa, ana cewa ƙauyawas day, wanda Allah ya maɗaukakin sarki ya ce al'arabu ashaddu kufuran wa nifaqan wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallah. Ƙauyawan ƙauye su ne mahi tsananin kafirci da butulci da Allah, kuma su ne mahi kusancin rashin sanin shari'a Allah. Allah ya kace ma manzon Allah, waɗannan da ke kiran ka bayan ɗaki, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Allah ce waɗannan da ke kiran ka bayan gida, Allah ce mafi yawan su ba su da hankali, ƙauyawa kenan. To amma ke zo ke yi koyi da waɗannan tambaɗaɗɗu da suke hituwa da wasu abubuwa suna watsa cikin addini, suna cewa sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ina suka kauye ba don a yi min adalci, ina bayanin koyi da wanda bai akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ka a tayi da ni wajen wani dumi. Ya ku bayan Allah, sai aka ce wanda bai da harkar yi a cikin ku, fa alaihi bisawm, ina ba shi shawara shi azumi. Wanda bai da abin da zai aure, to yayi ƙoƙari ya ɗau azumin Attanin, ya ɗau azumin Alhamis, ya ɗau azumin 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Duk wanda ya ɗau wannan azumi, to azumi zai daddake masa shawa. Fa innahu lahu wuja, lalle zai zamo kamar kariya ne da daddake masa daga shawa, tunda bai da abin da zai aure. Ya ku bayan Allah, a lokacin da aka tattara mutane su je su nemi mata, su je su nemi aure, a nemi siga aure kala biyar, so sai aka kirkira wasu abubuwa da yawa. Ga al'adar da aka aika na ɓangaren sadaki, an ce a biya sadaki, amma sai a zo gaba ɗaya da kayan da za a ajiyewa Allah bai ambace su, manzon Allah bai ambace su ba, amma kuma da ƙarshe kuma sai a ce an bi sadaki. Nawa aka yi sadaki? An yi 100,000 ko 150,000, to ga 80 a bi mu 20, ko kuma ga 100,000 a bi mu 50,000, in 150,000 an kai, amma an kawo kayan da sun kai rabin miliyan. Wannan ga kayan Allah bai ba da lada, manzon Allah bai yi musu sainin ba, bai san da su ba. Duk amurrakin da manzon Allah ya aura, da matan da ya aura, da waɗanda ya aura masa habbai, da ɗiya ne da ya aura suwa, da ƴan uwa ne da suka gayyata ya je ɗaura auren su, dukkanin su babu waɗannan abubuwan da ake assasawa. Ya ku iyayenmu maza, mu ji tsoron Allah, mu sassabta ma wannan addini, mu yi ƙoƙari mu yi sunna ɓangaren aurar da 'ya'yanmu. Idan muka yi sunna, muka raya sunna a ɓangaren amurinmu, muka nisanci al'adodi da bidiyoyi da abin da aka saba, to insha Allah za a ga aurenmu ya yi albarka, mun samu iya waɗanda addinin musulunci ke koyi da su. Wani mutum ya burge ni sosai, da aka ɗauko kayan ICI lodin nan da yawa, aka sanya cikin mota ya ƙarama, aka cika ta, aka kawo kwando 10 na goro, aka aza, aka ɗauko lemu da abin sha ɓangaren Maltina, da abin sha ɓangaren alewa da cingan da biskin, aka lolloda gaba ɗaya. Sai aka ɗauko rago kuma aka gasa, aka yi rafin ɗin rago, aka aza saman wannan kayan. Sannan aka ɗauko jikka, aka sa kuɗi miliyan 1, aka ɗaure, sai aka ce a je biɗa. Lokacin da aka zo biɗa aure, an cika motoci, kowa ya yi ɗinkin horar shadda, masu roba roba, haiju, tsuntsun suna yake ko tsuntsun bidi'a, duk an hau gaba ɗaya, an yi leshi kamar wannan za su da lahira. An kama hanya za ana a wajen neman aure, ba ɗaura aure ba, neman aure, wanda mutum guda ko mutum biyu Kamar yadda muka yi jin kissoshi daban-daban sun tabbata an ɗaura amrarraki, amma kuma babu wani taro, kuma magabata suka ɗaura auren, kuma aka samu zuri'a mai albarka. Bayan an gangaro an zo, Allah ya sa baban ahli sunna ne, an cika sosai. Sai ɗaya ce mini, malam, ni ce na'am. Shi ɗalibi da ya ce, malam, mu hita yau za ga ikon Allah. Ni ce Allah ya saka da alkhairi. Ya hito yana riƙe da asawakinsa, shi ya haihi ɗiya. Sai ce jama'a salam, an cika sosai, mutum sun hidari. Jama'a assalamu alaikum. Aka ce wa alaikum assalam. Ya ce Allah ina tambayar ku, wane ne baban yarinyar ga, wane ne baban yaro? Sai aka ce baba ne bai zo ba, amma ga wansa. Ya ce to bismillah mallam, bawan Allah taho. Bawan Allah, kana da wani dan uwa cikin taron ga? Sai ce eh lalle ina da kane, baban yaron ni awwa ne, shi ka bi min, shi kuma shi na da wanda ya kabi ma. Sai ce to ina yake? Aka ce Alhaji bismillah. Sai ya kira shi. Sai ce to ku biyu za ku shigo a falon ga, duk wanda ya biyo su suka wuce su biyu na hasa ba da ɗayata. Ai kaga babu dole shi iko saboda haihuwa yayi. Sai an kai tsit, kowa ya riƙe lebo. Sai ce kuma sanarwa ta biyu, kayan da ni ga an ciko mota an zo da sunan don a zube mini ɗiyata, na ba ta tarbiyya, na ba ta ilimi, na ba ta abinci, na kula da ita, ta yi karatu gwargwado na Allah da na zamani. Ban son arena ta, ban son mijinta ya mata walakanci, komi ban buƙata a kawo nan. Kuma in aka bi kwarkwada an haka kayan ni gani, matan da a gidan duk zan kore su, kuma na fasa ba da aure. A ɗauko min kwandon goro guda. Sannan in an zo da kuɗin sadaki a zo min da 40,000. Kowa ya riƙe leɓo, duk gayoyin nan da suka zazzalo wandunoni aka sa fesin kan an gangaro a kawo ICI lo kamar wanda zai na wani gari, an ciccika abubuwa, sai kowa ya tsaye. An ka ɗauko kwando goro guda ana tsoke, an ka ɗauko kuɗi aka shigo. Su biyu ɗin nan suka zo, sai shi wanai, shi baban yarinya, da kuma shi da wani ɗan uwa makwabci, da kuma ni da zan yin jagorancin zama wannan wurin. Sai aka zo aka zauna, aka ce to a yi salati. Malami shari'a ta ce a yi. Ya ce a shari'a ta ce a ɗaura aure kawai tunda kowa ya taho. Shi dai ga kaza ga kaza. Ya ce ya to a ya yi a ɗaura aure, a ɗaura aure. Ana ɗaura aure, sai ni ɗauko waya ni kira ango. Ni ce mai kai kana ina? Ya ce ah baba mi yake ciki? Ni ce an ɗaura aure. Ya ce a'a. Ni ce wallahi an ɗaura aure, kuma ka san ga ka'ida mata aure ba ta kwana gidan mutane, don haka yi ƙoƙari ka shirya ka kimtsa, yau kana da mata aure, bayan isha'i ko ka taho ko mu taho mu kawo ma abik. Yanzu ku ɗauko kissoshi da yawa na magabata. Ibn Abdul Barri a cikin sharhin Muwadda ya kawo kissa wadda take ingantatta, kissa ce sahihiya. Sa'id ibn al-Musayyib da ya Abu Hurairah ke aure, kowa ya san abin da aka ce ma Abu Hurairah. Abu Hurairah yana cikin amirul muhaddisin, shugaban malaman hadisi na duniya gaba ɗaya. Imamu Suyuti a cikin Alfiya cewa yayi malamai bakwai cikin sahabbai sun yi kowa har da hadisi. Abin da ya fara kawo shine Abu Huraira, sai ya kawo Anasun, sai ya kawo Siddiqatun na Aisha, sannan ya kawo Abdullahi dan Umar, Mu'az ibn Jabal, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi ibn Mas'ud. Waɗannan sahabbai guda bakwai gami da Nana Aisha duk duniya sun yi kowa har da hadisan manzon Allah. To shi Sa'id ibn al-Musayyib da ya tashi ya shiga gidan hadisai, sai ya auro da ya Abu Huraira. Yarinya ta haihuwan mai mahardata, ta haihuwan mai zakazukan ɗalibai na ilimi wannan duniyar ilimi ke alfahari da su. Shi na da wani ɗalibi wanda yake karantarsuwa, ya ga ya daɗe bai zo gida, bai zo makaranta ba, sai yake bincikawa ina wani. Sai aka ce mai ai wani mata ta ta rasu, bai iya zuwa makaranta. Sai ce a gaya masa ina biɗarsa. Lokacin da aka gaya masa baban malamin ka na biɗarka, sai ya kamo hanya ya zo. Malam ya ce misa ka bar zuwa makaranta? Sai ce mata ta tar rasu akarbaka Allah, ko ai mini karatu ban ganewa. Sai ce to ina da ɗiya, akwai ya akwai ƙauna, yanzu ka hinka ga kowace ka zaɓi wadda hake so. Sai ce akarbaka Allah, duk Madina wa zai bani ɗiya, ni da ban da aikin yi illa karatu, ban da wata sana'a illa karatu. Sai ce to Sa'idu ibn al-Musayyabi surukin Abu Hurairah shi zai baka ɗiya. Faɗa mu da wadda ka ayyana ga rayuwa. Sai ce to ya ayyana karama. Sai ce to an baka karama. Sai ya kira wani makwabcinsa, ya kira wani ɗalibinsa, ya ce ku zauna ku zamo shaidu, ni Sa'id ibn al-Musayyabi ɗiyata wance bai gane ta ba, na bashe ta aure ga wane bisa ga sadaki dirhami 10. Sai shi baban matar ya ɗauko dirhami 10 sai ya aza gaba ga angon, ya ce riƙe kuɗin ga, ce in matarka ta zo ka ba ta sadaki, don Allah cewa wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, ku ba mata sadaki. Don haka in matarka ta zo ka ɗauki wannan sadaki ka bata. Sai ya amshi sadakin ya riƙe. Sai ɗaya ce zan ɗaura aure akan wance da wane bisa ga sadaki dirhami 10. Inna alhamdulillah, ya ɗaura aure. Ya ce to an yi huɗu ba an ɗaura aure, da ci da shayarsuwa da biyan buƙata da karantarsuwa, daga yau Allah ya ɗauke mini ni babanta an azama ka ɗauka. Ce baba na ɗauka. Ya ce to wallahu khairu shahidin, ta hishi ne ka kimtsa, insha Allah yan jima za a kawo matak. Ya je kira mamar yarinya, ya ce na ɗaura ma wance aure da wanda ni ga na gamsu da addini ne da ɗabi'unsa, Kuma na sa doka, ba a zuwa gidan da an hakaita sai ta yi wata 6, ba a kallonta, ba a zuwa ko ina, inda zan kai ta kuma kowa bai sani ba, kuma kowa ya iskota sai ta yi wata 6, sannan za a fara bincike na ina ne kai ta gidan aure. Ya zo kira ya ce ya daura mata aure, ta ce baba sami'tu wa ada'atu wa taba'atu wa anqatu. Eh, na ji, na yi da'a, na ba da goyon baya, na amince, na yadda baba. Shikenan aka zo aka shashirya ta, ya ɗauki 'yan kayayyakin da suka halatta waɗanda suke wajibi ne a kai mace da su, ya kikimtsa ya tahi da marece ya kai, ya kai abubuwa da yawa, an ka gyaggyara wuri. Shi ko an goga shi ko abinci bai da komi, an kawo amarya ma babu kuɗin kaza, babu kuɗin madara. Kun san kaza da madara sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Adabuz Zifaf na Albani, lokacin da an kawo na Aisha, annabi ya zo da madara kamar yadda Asma bintu Yazid ta ba mu labari. Na'am, shikenan an ɗaura aure, aka shishirya amarya da yin magariba kawai sai ce ta hito, ta hito, ya ce muje, yana ta yana mata wa'azi, ki ji tsoron Allah, ki wa mijinki da'a, ki sani aljanna kina ƙarƙashin sa, in ki saba masa kake yadda ki ce ke sani a lahira kaza kaza, yana ta mata nasiha. Suna ta suna hira har ya kawo ta gida, ba ai kwan ɓoye ba, ba ɗauko agwagwa ba, kana ta ana dage kafa agwagwa ana mugun gudu, wannan duk ya ba da ɗaya ce ga ɗan agwagwa zai ga lalle wasa da agwagwa, don dage kafa huza su kama suna boris gaba ga gidanka, saboda a san wai sun taho. To da ƙarshe sai ya zo da daddare na yi, shi ko an gobe da abinci, bai da abin da zai ba amarya. To ga al'adar mutanen Madina, duk kai bako baka da abin da ka bashi, to zaka ɗauki duci sai ka kaɗa makwabcinka. Kana kwaɗa makwabci ya san akwai bako kenan babu abinci. Kawai sai ya ɗauki duci ya kaɗa makwabci, an haka kawo kula, ya sake ɗauka ya kaɗa, sai da ya kaɗa duci huɗu. Yanzu wani makwabci na za ka kaɗa ma duci ya kawo ba kula, ai kana cincibar duci kana kaɗa, yanzu zai zo da icce ne ya hito ya kwankwasa ma. Eh to na ga duwatsun ka hito ga ni in ka cika, in ba yanda ya ba ku yi buge-buge. To amma al'adar mutanen Madina, Ubangiji ya yabe su, Alqur'ani ya yabe su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Don haka lokacin da aka zo sai aka kwankwasa, ana kwankwasa sai ce mana anta, sai ce ana Sa'id. Wane ne? Yace suna na Sa'id. Yace to babu wani Sa'idu mun kai alƙawari shi da dare. Sai ce Sa'idu ne surukinka, baban matarka, buɗe. Bai ga matar ba kuma matan na baya. Ana buɗe da dare, ce to wani ka ji tsoron Allah, saboda kirkinka da ɗabi'unka na ɗauki ɗiyata na baka, kakka yadda ka musguna mata, in ce ma wani abu ka bi hikima ta ɓangaren nasiha, ka yi kaza, ka yi ɗan abin ya buwa ka faɗa mini in zo in yi mata magana, ka yi kaza, ka yi kaza. Ke ko ki ji tsoron Allah, ki wa mijinki da'a, Allah ya ɗauke mini takalihunki, ya azamai komi na shi zai yi naki. Sai ya jawo hannunta, sai ya ɗunguza ta cikin gida, ya jawo hannun angon ya ɗunguza, ya jawo gambo, ya ce musu sai da sai kamo hanya. Ah, to yanzu ba a ga amarya ba, an ɗaura aure. Shikenan ko da ya da hitila sai ya ga mace irin matan nan da Larabawa ke ce ma wajidin kajidin rimi laysa bi fahishin tara'ibuha mas'ulatin kasa janjin. Mace haɗaɗɗiya, ba irin matan nan da ake ganin mace na burtsa idanu tana da lalame sai a ce akar waƙa Allah ga ta kula ta mallamai, ruɗaɗɗa mara ji gurmanya ba ta iya ruwa hauru sai a ce akar waƙa Allah ga ta kula ko ka san Allah. Kaga shi mallam ba a bashi ta ƙwarai sai dai a bashi mugun abu. To da ƙarshe to ba irin wannan ta ba. Don haka lokacin da ya buɗe ya yada hitila sai ya ga mata haɗaɗɗiya, kawai sai dai sai ya ta waye, kawai aka ci gaba da soyayya. Lokacin da ya ta sama kwana 30 sai baban ya aika cewa a yi ƙoƙari a kira mai ɗalibinsa. An kira ya ce baka nawo makaranta ba? Sai akar maka Allah, ai hankuri, matar da an haka mini an kai min karatu gidana, domin duk lokacin da ɗauko littafi zan karatu sai ta ce wanga littafi ta hardace shi, ta iya shi, ta san ma'ana ce, bai zuwa ko ina karatu, ya tsaya nan ta faɗa mai karatu. Don haka akar maka Allah makarantar kare a ɗan karantar da wasu ni na a gida. Da ƙarshe ɗa na farko wanda suka haifa sunansa Muhammad bin Idris Yaqubu Ash-Shafi'i. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu 'anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa 'anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yadhilkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.